أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaban shirin namu mai taken tafarkin al-Imam Hussein alaihi salam, in ba a manta ba, a zama wanda suka gabata mun zanta da malamai mabambanta akan maudu'in sadaukarwan Imam Hussein alaihi salam da kuma maudu'in umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma alhamdulillah a yau muna tare da wani sabon malami domin mu tattauna akan gudunmuwar Imam Hussein alaihi salam wajen kawo gyara. Kuma malamin da za mu tattauna tare da shi shine Sheikh Junaid Ibrahim Bello. Kuma alhamdulillah muna tare da malam a cikin wannan zauri. Akan kun labarkan ku da shigowa.
Mallam, sannunku da zuwa.
Na'am, da yake yau kamar sabon maudu'i ne za mu fara tattaunawa akai, akan wato ainihin gudunmawa da shi al-Imam Hussein alaihi salam ya ba da wurin kawo gyara. To alhamdulillah kuma gashi kun zo, na haka za mu ce muku bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه وحبيبه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرجهم.
السلام على أبي عبد الله الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين. Ina wa masu daraja wanda suke kallon mu a cikin wannan shirin kuma a cikin wannan tasha mai albarka, mu ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar da wanda ka faɗa cewa za mu tattauna akan wannan maudu'i akan kenan gudunmuwar da Imam Hussein alaihi salam ya bayar wajen kawo gyara da kuma sauyi a cikin al'umma.
Na'am.
Wanda abin nan ya muke nan ka kasancewa Imam Hussein alaihi salam ta kowane janibi ka kalle shi, wato sawa'un ka kalle shi a janibi ne da su mabiya Ahlul Bait alaihi salam suke kallon shi kamar da za mu kawo rawayoyi da ayoyin Qur'ani akai.
Na'am.
Ko kuma ka kalle shi a matsayin cewa mutum ne kawai musulmi sahabi daga cikin sabon ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake da alaka kuma ya rayuwa da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wato matsayinsa na wani mutum wanda ya taso a cikin wani period lokacin da yake musulunci ya shigo a cikin duniya, wato ke na samu ya taso a cikin makaranta da kuma tarbiyya ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ko da wani irin janibi ka kalle shi, ko kuma ka kalle shi a matsayin cewa shakhsiya, misali kamar wasu wanda ba musulmi ba, saboda ɗaya daga cikin hususiya da Imam Hussein alaihi salam shine cewa mutane da yawa sun yi nazarin shi, wato kina ya zama wani abu wanda ke jan hankali al'umma gabaki ɗaya.
Kenan an yi bincike a dangane da shi.
Kwarai sosai, ba kai mabiyan Ahlul Bait alaihi salam suke magana a kansa ba, ko suke rubuce-rubuce a kansa, ko suka gabatar da nazariyoyi da tunanaka a kansa, ba kawai sauran musulmi ba, sauran musulmi mazhabo ba wanda ba mabiyan Ahlul Bait alaihi salam ba suke magana a kansa ba, hatta ma wanda ba su yi imani da addini ba, za ga suna da rubuce-rubuce da makalola da kuma nazarori daban-daban akan Imam Hussein alaihi salam da kuma wannan yunkurin da ya na samar da juyi da kin canji, akwai da kuma fassarori daban-daban wacce ta kowane janibi ka kalle shi, Imam Hussein alaihi salam wata shakhsiya ce mai abin da mumayyiza wanda take ja hankali al'umma, wanda kuma ta zama wata irin makaranta a tarihi da ita kuma take da tasiri a cikin al'umma tsawon lokaci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kenan za mu iya cewa kenan shakhsiyoyin da muke da su a tarihi na Adam, kowace shakhsiya tana da tasirin ta hanyar kallon irin amo da kuma tsawon tasirin da aikin ta yi a cikin al'umma da kuma ɗan adam.
Na'am.
Za ga akwai shakhsiyoyi da yawa su yi tasiri a cikin al'umma su, amma ya zuwa wani lokaci kawai, ko kuma ya zo, ko kuma su yi tasiri a cikin al'umma su, amma a iya wani yanki ne kawai suka yi tasiri a cikin shi, tasirin su ya kace daga wannan yankin bai kabe ta ba tasiri, kuma tasirin su ya kace daga wannan lokacin da aka yi su, tasirin su bai dinga tafiya cikin zuwa wani lokaci wanda ba wannan lokaci din ba.
Kenan ba ɗau lokaci ana bincike da kuma nazari a kansu.
Zuwa wani lokaci kawai an mance da su, ko kuma tasirin su iya aikin da suke da shi yana alaka da wannan zamanin da suke da alaka da shi din, ko kuma yana alaka da wannan wurin da suka rayu, ko kuma al'ummar da suka rayu a cikin ta a lokacin su.
Na'am.
Amma wasu shakhsiyoyin da suke da muhimmanci wanda suke jan duniya, wanda za mu cewa shakhsiyoyi ne wato su na duniya ne ga baki ɗaya, tasirin su bai keɓance iya inda suka rayu a cikin al'ummar su ba.
Tabbas.
Kuma bai keɓanci kawai iya zamanin da suka rayu a ciki ba. Za tasirin su yana tafiya har zuwa bayan lokacin su, ana kai ka ce ma idan ana tattaunawa akan su a wannan lokacin ma, kai ka ce a wannan lokacin da suke rayuwa, alhali ba su rayu a wannan lokacin din ba.
Saboda tasirinsu.
Wala alama tattauna da ake da su yanzu Da kuma basoshi da nazariyoyi da ake magana a kansu da kuma tasirinsu a cikin zukata al'umma a wannan lokacin, wala Allah ma ya daga ya fice fiye da a lokacinsu.
Na'am.
Kai ka ce a wannan lokacin da suka rayu ma. Wannan magana kamar da Amir Mu'minin yake ishara a cikin wasu maganarsa lokacin da yake abin da yake halifanci, yana fama da al'ummar shi, saboda ɗaya daga cikin musiban da ko kuma ce jarabawan da maye shakhsiyoyi al'umma, to kenan a cikin al'umma akwai shakhsiyoyi, nace shakhsiya wasu mutane masu muhimmanci, masu kima, wanda suke ɗauke da wani jauhari da yake kawo canji a cikin al'umma, daidai ƙiya bylaws ɗin abin da na al'umma take kimantawa ko take kaddasawa. To babban jarabawan da wayannan mutanen gwarazan suke fuskanta a cikin al'ummarsu shine rashin sanin kima ɗinsu a cikin al'umma. Za ga mutum zai zo yana da kima, yana ɗauke da abubuwan gaske gaske, shi mutum ne ɗaya, amma kuma duniya ce take tattare da shi. Shi duniya ce gaba, kuma Allah ke cewa mana ahya faka annama ahya nasu jami'a. Akwai da ke mutum ne guda, amma shi duniya ce gaba ke ɗayanta, saboda irin tunanukan da yake ɗauke da su, ilimin da yake ɗauke da shi, baiwawakin da yake ɗauke da su, wata irin tsaka ce, energy da take ba al'umma rayuwa a ciki. Amma abin take ci al'ummar da suke rayuwa a cikin su, ko da saboda ƙuruciyar tunani a lokacin da kuma jahilci da siyasoshi da wasu dalilai daban-daban daban, sai ga a lokacin su ba su da irin wannan kima da abin da malaman sociology suke kiran shi hijabul ma'asara, shine cewa za ka ga mafi yawa wanda aka yi zamani da su a lokacin, wanda suka yi zamani da gwaraza a lokacin, ba su da kima a cikin gwaraza, abin da gwarazan ba su da kima a cikin al'umma da su.
Ba sa raskan kiman wannan gwaraza.
Kusa suna tasiri, amma ba sun muhimmancin su ba, ko kuma saboda wasu dalilai na siyasa an yi ƙoƙarin a sa shamiki akan tasirin su. Wala Allah tasirin su baya bayyana sai bayan ba su, sai a dinga cizon yatsa, a dinga zana sani. Imam Mahdi alayhi salam yana magana, yana ɗaya jikin irin wayannan gwarazan da suka sami irin wannan jarabawa ɗin.
Na'am.
Ya zama yana magana, amma ba a muhimmantar da maganar shi, ba a muhimmantar da ainihin shahsiyya ta Ali alayhi salam. Alhali ta kowane janibi zaka kalli Ali alayhi salam kamilin mutum ne. Ta janibin ilimi a lokacin duniya tana buƙaci da shi, Laraba suna buƙaci da shi. Ta janibin saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba wani mutum wanda yake ya san yana ƙarshe saƙon ma'aikin Allah kamar yadda ma'aikin Allah da ya zo da shi kamar Ali alaihi salam. Ruwaye da yawa suna da abin da isharar zuwa ga wannan, maganganun sahabbai abin da su suna shaida akan wannan, maganganun malamai duka su yi ittifaki akan wannan. Amma Ali alaihi salam kamar yadda ke cewa yana magana, amma ba amma da cewa la ra'ayi liman la yuta, babu ra'ayi ga wanda ba a musu biyayya. Abubuwa da yawa ga da yake dace a yi, ga da yake magana, amma kuma wannan ilimin da yake da shi ma ba shi da kima wajen al'umma. Yana cewa inna ha huna la ilman jamma, a cikin ƙirji na yi da ƙirjin sa salamullahi alaihi ce akwai ilimi tari mai yawa, law ajidu lahu hamala, ina ma a ce in samu wanda za su yi ɗaukar wannan ilimi din. Lokacin da yake cewa ya magana da a duniya ba a samu wani mutum wanda ya yi ta ba, saluni qabla an tafkiduni, saluni fa inni bi turuqi sama a'lam minha bi turuqi al-ard, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Amma sai ga wani kawai sai ya daga hannun shi ya ce ba ni labari adadin gashi da ke a kaina. Shi kawai shi abin da ke sai tambaya ka saboda izgili,
ba wai abin da ma zai amfane shi zai tambaya.
Mata da ya tambaya abubuwa masu mishin gaskan gaske. To lokaci yana cewa cikin wata magana da ke cewa gadan, cikin Nahji Balaga nake tsammani, yana cewa gadan satasharu lakum ayyami, gobe bayan bana kwanaki na za su dinga bayyana gare ku. Lokacin za a san kima din waye Ali, za a san kima din abin da Ali ke ɗauke da shi. Yake cewa kuma wa tashara lakum ba'du asrari, wasu daga cikin asirai na za su dinga bayyana gare ku ba'da khuluwi makani, bayan lokacin kun ba da a lokacin, wa qiyamu ghairi maqami, lokacin wani ne kenan ba ni ba ne ba. To shi ma Imam Hussein salamullahi alaihi yana da cikin wannan shasiyoyi da sauransu wanda suka taka rawa wajen kawo canji a al'ummar su, amma abin da kuma su tasirin su kamar nake sai in ce ya wuce iya inda zamanin su kawai, ko kuma iya inda suka rayu a cikin wurin da suke abin da wannan nukta geographiya da suka rayu a cikin ta, ko kuma ya wuce al'ummar da suke zama a cikin ta.
zamanin su, Na'am.
To me yake sa shasiyoyi daban-daban wanda suke kawo canji a cikin al'umma a tarihin al'ummi daban-daban idan tasirin su ya takaita a cikin wani lokaci zuwa ga lokacin da suka rayu, ko kuma al'ummar da suka rayu a cikinta, ko kuma zamanin da suka rayu a cikin shi, ko kuma wurin da suka rayu a cikin shi? Amma kuma wasu shakhsiyoyin, wasu gwarazan, tasirin su kuma ya wuce zamanin su, ya wuce al'ummar su, kuma ya wuce lokacin su. Menene sirrin da ke bambantawa tsakanin tasirin wannan gwarazon, wannan wanda ke so ya kawo canji, da kuma tasirin wannan gwarzo ɗin? Idan muna son mu fahimci tasiri da kuma rawan da Imam Hussein salamullahi alaihi ya kawo a cikin canji, tana idan mun ce sauyi da kuma gyaran da ya kawo a ciki, idan mun ce gyara dama dole abin da zai fara zuwa kwalmu shine mai akwai wani abu ɗaya, akwai wani abu guda ɗaya kenan wanda ake so a gyara din. Menene wani abin da ake so a gyara? Na biyu, wannan abin da ake so a gyara ke na samu wata matsala ko.
Tangarda ko kuma ya lalace ne ake so a gyara shi. Na uku, wani abin na iya karɓan gyara, da mai abin da bai karɓan gyara sai dai kawai a kawar da shi a kawo wani abu madadin shi. To lokacin da muke cewa Imam Hussein gudunmuwar da ya fara a cikin gyara, muna so yanzu mu sani cewa kafin mu ga abin nan musulun mu fahimci na yanzu a makarantar musulunci muke nazari a kai a matsayin mu na musulmi wanda muka imani da Allah. Yanzu muna so mu kuma muke kallon Imam Hussein wani wani mutum gwarzo wanda zamu kawo ayoyin Qur'ani da abin nan ruwayoyi, domin shi ma ba zai iya kamar mu fahimci waye Imam Hussein da kuma ainihin tasirin sayinsa ba sai da mu fahimci matsayin Imam Hussein a makarantar musulunci.
Haka.
Wa ila idan mutum ne kawai wanda yake a musulunci bai da kamar sauran mutane da sauransu, so zai zama abin nan kamar kai ya kama da bata lokaci tattaunawa akan nazari akan cewa me zamu iya fahimta, me zamu iya amfana da gaske ma gyaran ma yake so ya kawo. So da yawa mutum zai iya da yana so ya kawo gyara, amma waƙi barna yake son yayi.
Na'am.
Ko da ko shi a ne su gyara yake son yayi, ko da ko shi a cikin abin a fahimta shi abin da doka yana so ya kawo gyara ne, amma barna yake yi, waƙi an subutan barna yake afkarwa. Saboda me yasa? Abin da yake bai dace da abin da ake buƙatar shi ba, ko kuma bai hau matakin da ake buƙatar shi ba, ko kuma tunanin da ya ɗauko wanda ke so ya gyara suna barna ta menene abin da yake so ya gyara ne. Ana cewa abin nan a cikin hadisi, al'amilu ala ghairi basira kasairu ala ghairi tariq la taziduhu sur'atu sayri illa bu'da. Wanda yake aiki ba akan basira ba akan ilimi ba, kamar wanda yake tafiya ne yana so ya je wani wuri amma bai kama hanya ba, duk saurin da yake da kuma gudun da yake yi me zai kara mishi nesa daga wannan hanya din, daga hadafin shi. To sai yanzu kenan dole sai mun san wane ne Imam Hussein a makarantar musulunci. Amma abin da ka sai in ce yanzu ka mu zo magana akan Imam Hussein sallallahu a makarantar musulunci da kuma yadda ya kawo gudunmawa a cikin saurin gyara, muna son mu ce duk da muka ce gyara, wane ne ake so a gyara? Sai da idan muka ce gyara, kalma ce wadda take da faɗi wadda za a yi abin nan amfani da ita a wurare daban-daban. Gyara a cikin duniya da wace ma'ana? Da za ga kusan kowane fanni ana ce ana so a kawo gyara a ciki. Gyara a cikin tattalin arziki, gyara a cikin yanayin zamantakewa al'umma, gyara a cikin rayuwar iyali misali shi maka ne, gyara a cikin harkar kasuwanci, gyara a cikin alaƙar ƙasa da ƙasa ko kuma alaƙar al'umma da al'umma, zamantakewa ta al'umma a cikin wuri ɗaya ko kuma wata ƙasa da ƙasa da sauransu, gyara a fagage daban-daban da sauransu. To wane ne mihwar tseku wanda asali wanda shine idan aka samar da shi gyara a cikin shi, dukkanin sauran abubuwa za su zama mai sun gyaru a cikin duniya? Saboda in zaka zo ka yi ta yanzu in zaka zo a cikin duniya misali, yanzu bari misali da rayuwar da muke a cikin yanzu, za mu iya cewa yanzu tun da da ya shigo a cikin duniya yan nan ya ɗora kafarsa a cikin duniya, ba a taɓa samun lokacin da duniya ta samu ci gaba ta ɓangaren ƙere-ƙere da gine-gine da sabbin abubuwa wanda suke ƙawata duniya, suke kuma kusanto da su ga al'amuran rayuwa da kuma abin nan sauƙi mada da ayyukan da yake son yayi na sufuri ne, na sadarwa ne da sauransu, wanda Allah ba a taɓa samu ba, kai ba haka ɗin ne ma ba a taɓa samu kamar irin wannan lokaci ne. Yanzu gashi muna magana kuma kila da ƙwarai gaske ana iya jin mai yanzu a cikin ƙasa ga cikin seconds lives maki da za a yi ganin mu a wani wuri, wata duniya da sauransu.
An samu ci gaba.
Wannan shekara 200 ko shekara 100 ko shekara 500 suka wuce, wannan kila ɗana bai iya saurara hakan ba.
Tabbas, tunanin hakan ma babu.
Wannan gaske wa tahmilu a cikin Qur'ani, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Sai ku ɗauki kayayyaki aka dora akan raƙumma, akan abin nan jakkai, a dora akan alfadari, sai an yi tafiya bai da wahalar rayuwa kafin a kai zuwa wani wurin da sauransu. Amma yanzu kusan zaka ce duniya ta koma abu ɗaya kamar ta yi ƙaramin unguwa wannan zaka iya juyawa abu na faruwa zaka iya sani da sauransu.
Tabbas.
To ta ci gaba ta wani ɓangaren, amma kuma ɓangaren bana yanzu an sami gyare-gyare da ci gaba ɓangaren gine-gine, ɓangaren kere-kere da sauransu, amma kuma ɓangaren rayuwar ɗan adam kamalar saboda ta dace da shi ta ɓangaren zaman lafiya, adalci, yanci, ci gaba, haɓaka, soyayya, yan uwantaka, za ka da kuma ya ci baya a nan wurin.
Tabbas, lalle abin kaman an nesanta da su ma.
Akwai fasila, akwai masafa, gibi mai yawan gaske tsakanin ci gabansa a ɓangaren raya rayuwar duniya da gyara ta da kuma mai ci gabansa a cikin shi a kankaran kan shi.
Haka.
To kenan shi akwai abin da aka gyara shi, shi zai kawo gyara a cikin duniya. Da yanzu muna so mu san a makarantar akwai makarantun da yanzu bari magana a makarantar musulunci wadda Imam Hussein salamu alaihi ita so a cikin ta.
Na'am.
Wanda kuma yake so ya gyara akan asasin makarantar musulunci. Makarantar musulunci, Qur'ani mai girma da koyarwa annabawa alaihi musallam, bil khusus ma yake Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya yake kallon duniya da kuma kallon ɗan adam, kuma menene tushen da ake kawo gyara a cikin shi a cikin duniya, ina da ake taba wanda idan an taba wannan wurin nan da ake iya samun gyara a cikin duniya, kuma idan wannan wurin ya samu matsala nan da ake samun barna da kuma lalacewa a cikin duniya. Sai mu ci maka a takeice, musulunci ba yana kallon wa'annan, wannan ɗaya daga cikin hususiyya ta addini na Ubangiji shine ba yana kallon wa'annan abubuwa wanda suke kewaye da ɗan adam ba.
Na duniya da sauransu, na gine-gine, na kere-kere, na cigaba da sauransu. Musulunci ba wannan ba muhimmanci ba. Shi yasa zaka ga Qur'ani ga baki ɗaya baka samun inda Qur'ani ko kuma annaba suke magana akan gine-gine ko suke magana akan kere-kere misali, ko kuma suke, duk da cewa zaka iya samu annaba sun ba da gudunmawa salama wajen kawo ci gaban ɗan adam a cikin abin nan rayuwar shi ta duniya ma. Tun da dama sun zo su gara duniya mu, zaka iske sun taka rawa ma wajen kawo abubuwa daban-daban na ci gaba wanda da ke takama da su a yanzu. Misali harkar noma, za ga mutanen Misra har zuwa yanzu mutanen Misra suna cikin mutanen al'umma a duniya da suke da ƙwararru masana kan harkar noma, tunda suna da kogin wannan Nile da kuma rawar da Annabi Yusuf alaihi salam ya taka a cikin su da koyar da su ya ake ajiye abinci, ya dace da su tazra'una sab'a sinina da'aban fa ma hasattum fadruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti fi asad. Idan ga ba su wannan shawarin idan ake economizing, kamar da shi kashi yana faɗa cewa ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Sun ba da gudunmawar sun gaske gaske wajen kawo canji a cikin su, amma asasin gudunmawar da addini ke kallo akan cewa idan aka samu wannan wurin aka gyara shi, sauran duniya ta gyaru, shine da adam. Wannan shine abu na farko cewa
shi a karan kanshi dan adam ya zama an gyara shi.
Addini ga baki ɗaya duka saƙon da yake aiko wa ɗan adam mahawar akan me shine me shine ɗan adam. Tushe shine insaniya. Dan adam ya za a gyara shi, wato dan adam shi ke da kima ta asasi a cikin duniya.
Na'am.
Abinda ba shi ba a cikin ɗan adam sauransu wanda suna bai ɗan adam ne, suna hidima ga ɗan adam ne. Duk abin da ke cikin duniya dama an samar da shi ne menene albarkacin ɗan adam. Kayayyaki ne kawai dama wannan duniya kamar gida ne kawai saboda adam ya zama a cikin shi. Su ba su da asala ba, su ne asalin abin da aka yi duniya saboda su ba. Ɗan adam aka yi duniya saboda shi. Haka duk abin da aka kawo a duniya wanda ba ɗan adam ba, to duka saboda me? Saboda su yi hidima ga ɗan adam. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shine wanda ya halatta saboda ku, ya halatta muku duk abin da ke cikin duniya saboda ku yi amfani da shi daga gare shi Allah azza wa jal. To asasi shine me? Shine cewa saƙon annaba ga baki ɗaya dan adam yake kallo. Daga zaka shafa miki cewa a cikin Qur'ani mai girma, ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka ishara kan cewa tabbas Qur'ani kuma ma'aikin Allah cikin dalili akan cewa da manzon Allah ne, shine cewa dan adam a ɗabi'an shi cikin abubuwan da ke mishi tasiri a cikin tunanin shi da nazariyoyin shi da kuma abin da ke kawo na gudunmawa shine environment, bi'a ɗin da ya taso a cikinta, muhallin da mutum ya taso a ciki, da al'umma da mutum ya taso a ciki, da abin da ke yawo a cikin al'umma na ilimin da ke cikin su da kuma tunanuka da ƙidojin su, sun suke tasiri a kan ƴaƴan wannan zamani ɗin.
Na'am.
Mutum ya iya ɓallewa daga abin da ya shekara 40 a cikin garin shi wanda ake na tunani kaka da kakanni da sauransu, ya iya ɓallewa ya kawo wani tunani wanda yake ya sha bamban da tunanin wannan al'umma ɗin. Abu ne garib jiddan nadir.
Tabbas.
Bai da sauƙin gaske gaske. Misali idan muka kalli misali wannan jahiliya period a lokacin jahiliya da wannan jazira ta Larabawa da ma'aikin Allah ta so a cikin ta muka kalle shi, za mu ga wani tunanuka ne suke taso a ciki. Maganar kabilanci ita ta fi tasiri sosai a cikin malam Balarabe. Kabilanci maganar bani wane bani wane bani wane da su kawai shine tushi da sauransu. Babu ci gaba na ilimi a cikin Larabawa a lokacin. Jahilci ya yawa a cikin su, kusan ma za a ce ma wayanda suka iya abin nan rubutu da karatu a cikin sa yan kaɗan ne. Shi yasa ma aka ce musu ummiyun. Suna nesa daga ainihin cibiyar da suke da abin nan ci gaba na ilimi a lokacin, kamar irin Greeks a lokacin, irin Iskandariya a Misra a lokacin da sauransu, ko Farisa, suna nesa daga wayannan cibiyoyin. Daga suna rayuwa ne akan jahilci da kuma rayuwa ta yanayin kabilanci a cikin su. Babu ilimi a ciki, ba marubuta, ba mafikiru a cikin su. A tsammanin kai idan mutum ya taso a cikin wannan yanayi, wannan mahallin tsawon shekara 40 bai ta ko ina ba, in zai kawo tunani ko zai kawo wani fikira ko na nazariya, wani iri zai kawo ne irin ta wannan al'umma ɗin.
Tabbas, tunda al'umman ya rayuwa a cikinsu kuma ya tasirantu da irin ɗabi'unsu, saboda haka duk wani abu da zai kawo zai zama irin wannan.
Saboda cike rayuwa. Su sai cike rayuwa a cikin su, tunanin su ya sha da sauransu cike taso. Amma idan mutum ya kawo tunanin wanda tunanin da yake ya wuce wannan mahallin ɗin, ya wuce tunanin wani al'umma, duniya yake magana akan shi gaba ki ɗaya, wannan akwai mamaki.
Tabbas.
Saboda duniya ma ta fara magana akan da sunan duniya akan ɗan adam cewa shine mihwarinta, kamar wanda ya faru na cikin shekara ta 1900 da kusan kusha wani abu ne, lokacin da aka yi wannan taron da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka fara magana kan kallon ɗan adam a matsayin ɗan adam ba kabila ko kuma yanki ba.
Na'am.
Amma sai ga shi idan ka kalli Qur'ani, kasance ma'aikin Allah a cikin Larabawa ya taso, kuma yaren Larabci da kuma yaren ji da kabilar Larabawa shi ne yake da sai ɗara a kansu a lokacin. Amma Qur'ani ga baki ɗaya baka samu wata magana ta magana Larabawa a ciki, ko maganar Larabci a ciki, ko maganar kabila a ciki. Bal ma aka sima ma'aikin Allah ma a cikin Qur'anin ma tattaka wa'ina abubuwa ɗin yayi.
Na'am.
Rushe wa'ina abubuwa ɗin yayi, kawar da wa'ina abubuwa ɗin yayi, faɗa ma yayi da wa'ina abubuwa ɗin.
Saboda ba shi
Wanda yanzu ne inda a ce ma'aikin Allah ɗin Wannan Qur'ani shine ya fito da shi da zamu tasirin Larabawa a ciki, tasirin kabilanci a ciki, amma hatta da kalmar al-arab ba shi cikin Qur'ani. Nan akwai arabi bilisan arabiyyin mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, da magana cewa Qur'ani yaren Larabci ne, amma magana cewa Larabawa ba shi a ciki. Me yasa manzo Allah inda ake da abin nan tasirin wannan abin da ya haifar da Qur'ani ya kai mu tasirin Larabci a cikin shi ba tasirin abin nan kabilanci a cikin shi ba. Sai ga kalma din insan da annas ta fi yawa a Qur'ani fiye da mi kalma din allazina amanu da mu'min da muslim.
Na'am.
Hatta da kalma din allazina amanu, ya ayyuhal allazina amanu, ko kuma amana ko mu'min, muslim, aslam, amma mafrada ta insan da unas da annas ta fi yawa a adadi a Qur'ani wanda ma yake Allah ya amfani da su kafin magana da ya ayyuhal ladzina amanu. Kenan mai asali shine me kenan? Asali shine dan adam a Qur'ani.
Shi mutum.
Kan kalma dan insan ta za Qur'ani so 65.
Na'am.
Kalma dan ya ayyuhan nas ta za Qur'ani so 240 a cikin Qur'ani. Amma mu'min, kalma dan mu'min ta zo kai wuri 25 kai ta zo Qur'ani.
Na'am.
Kalma dan ya ayyuhal ladzina amanu 89 ta zo Qur'ani. Nan ka ɗauki ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladzina amanu 89, ya ayyuhan nas 240 a cikin Qur'ani mai girma. Asala da mihwar da ake magana wajen gina da adam shine wa? Shine dan adam akan karan kanshi. Wannan nazarin Qur'ani shi idan muka nazari zamu ga Qur'ani ya yake kallon dan adam. Na ɗaya, Qur'ani ko mu ce musulunci yana kallon dan adam akan cewa me shine babban duniya. Kai ka ce Qur'ani yanzu ya raba duniya gida guda biyu. Akwai duniya da wannan abin da muke kallo wanda ba dan adam ba, duk abin da ke cikin sambai ne, taurari ne da sauransu, da tsirrai, ruwa, tekuna da sauransu, sauran dabbobin da ke cikinta, duk abin da ke cikin wani ba dan adam ba, duniya ce mai zaman kanta ita ma. Wanda kuma ilmuka daban-daban suna magana akan kowane fanni a cikin shi ka ɗauko, za ga duniya ce mai zaman kanta. Duniyar ruwa duniya ce mai zaman kanta, duniyar abin da ke cikinta duniya ce mai zaman kanta, duniyar sama, taurari da sauransu duniya ce mai zaman kanta. Kuma har yanzu ɗan adam bai iya kai ba ko da kashi 1/10 ba na abin da ke cikin duniya ba, saboda yalwanta.
saboda yawansu,
Amma Qur'ani yana cewa duk da wannan yalwan, ni a wurina wannan ƴar ƙaramar duniya ce, akwai wata duniya daban mai zaman kanta shine ɗan adam.
To insha Allah malam za mu je hutu na rabin lokaci wanda bayan dawa sai zama mun ɗora. Masu kallon masu girma, za mu ba malam da ku masu kallon mu hutun rabin lokaci wanda bayan dawa insha Allah malam zai zama ya ɗora. Da haka a ɗan dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akramakum Allah, barkanku da dawowa.
Sannu. Muna magana akan cewa abin da kafin mu fahimci Imam Hussein alaihi salam da kuma abin nan canji ko kuma sauyi ko kuma gyaran da ya kawo a cikin al'umma, dole sai mun fahimci ina ne dandamalin da yake sai ya kawo gyara a ciki. Wannan yana sa dole mu kuma akan makarantar musulunci da Imam Hussein alaihi salam, wanda ita ce ta haifar da Imam Hussein. Wannan makarantar musulunci ya take kallon duniya da kuma gyara. Muka ce tushen gyara da kuma barna a cikin kallon musulunci shine mai ɗan adam. Idan ka iya gyara shi, ka gyara duniya ga baki ɗaya. Idan kuma ya lalace kuma dukkanin duniya za ta lalace. Muka ce shi yasa musulunci yana kallon ɗan adam cewa wata irin duniya ce mai zaman kanta. Ko kuma mace kila akwai duniya ta asali shine ɗan adam. Akwai kuma duniya wadda take biyan duniya ta asali shine mai shine sauran halittu wanda ba ɗan adam ba. Idan muka kuma Qur'ani za mu ga cewa a sarari Qur'ani kallon me yake ma ɗan adam? Kallon duniya babba. Daga shi sa urafa suna kiran ɗan adam al'alamul akbar. Suna kiran duniya kuma al'alamul asghar. A wani baiti da ake jingina zuwa ga Imam Ali alaihi salam yana cewa atahsabu annaka jurmun saghir wa fika wal alam al akbar da'uka fika fama tash'uru dawa'uka fika fama ta'lamu. Cewa kana tsammanin cewa kai dan ƙaramin jiki ne, alhali babban duniya tana a cikin ka ne kai. In ma kuma Qur'ani, ayoyin Qur'ani suke mana akan duniya, za mu ga Qur'ani zai jero duniya gab daban, sai ya kawo da adam a matsayin duniya daban. Misali suratul Shams, Qur'ani ya rantsuwa da abubuwa daban-daban da ke cikin duniya. Kuma rantsuwar Qur'ani, idan Qur'ani ya Allah ya rantsuwa, akwai dalilin da ke sa Qur'ani na rantsuwa. Ba su ne mai zaman kansa a cikin ulum ko tafsirin Qur'ani cewa me yasa Allah ke rantsuwa da wani abu wanda ba shi ba. Haka Allah ya rantsuwa da abubuwa daban-daban. Ɗaya daga cikin dalilin da ke sa Allah ya rantsuwa da abubuwa shine ya jawo hankalin mu zuwa mu kalli wannan abin, akwai wasu asirai a cikin shi.
Tabbas.
Sai ya rantsi da shi. Misali ya rantsi da sama, ya rantsi da ƙasa, ya rantsi da abin da abubuwa daban-daban da sauransu. Sai ya rantsi da su abubuwa daban-daban. Ita tare duniya ga baki ɗayanta yake wa shamsi wa duhaha wal qamari, haka ne, iza talaha wan nahari iza jallaha was sama'i wa ma banaha wal layli iza yakshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma taha.
Laili idha yaghsha
Kusan duk gaba ɗaya duniya nan kawai gaba ɗaya Allah ya rantsuwa da su. Da abin nan rana da yanayinta, duhaha.
Yini da yanayin shi, dare da yanayin shi, sama da yanayinta, ƙasa da yanayinta. Ka ci gaba duka kaunin sai Allah sai ce mi wa nafsin wa ma sawaha. Kuma abin mamaki, lokacin da ke kawo asham, ko wani sashi ma ya sashi ma'arifa, alif da lam, wa shamsi ma'arifa ya sami shi, wal qamari wan nahari wal layl. Amma da zuwa wajen da sai ce wa nafsin, sai sa da kira. Sai akwai abin da malaman balaga suka ce ma aghrad at-tankir a cikin ilimin ma'ani a balaga, ana tattauna akan cewa me dalilin da yake sa kawo na kira. Ana kawo na kira akan aghrad, dalilai daban-daban. Malam balarabe idan ka na kira akan abu, wani lokaci zai kawo na kira akan misali wulaƙanta abu, ko kuma a nuna abin ba komai ba ne ba, ko kuma ya kawo aka cewa abu ne ɗan kankani wanda bai da kima. Wani lokaci kuma yana kawo na kira saboda girmama abu, ko kuma saboda cewa abu ne mufham, wato abu ne wanda ke da asiri a cikin shi, wanda ba kullum shi ake gano shi ba, sai sa na kira a cikin shi.
Na'am.
Za Qur'ani ma yana amfani da irin wannan uslubi din. Wani lokaci ya sa na kira a wani wuri, wani lokaci kuma na wuri sai kuma ya sa na kira. Ya abin nan, wa in kuntum fi raibin min al-ba'th min ma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u wa in lam taf'alu wa lam fattaqun nara, sai sa ma'rifa a cikin nar.
Bi suratin.
Amma a cikin wata sura ta a cikin suratul da yake magana, suratul tahrim ne, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, sai sa na kira a cikin shi. Ko kuma alif lam mim zalikal kitab, sai sa ma'rifa a cikin shi.
Tabbas.
Amma a cikin suratul Hijr ne ko Ibrahim, kitabun anzalnahu ilayk, wani lokaci sai sa ma'rifa a nan wurin, wani lokaci sai sa na kira a wurin. Ɗaya daga cikin agradar tankiri shine me? Idan abu na da girma ko kuma yana da sirrika da yawa wanda sanin shi sai idan an bi diddigi akai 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 surus, sai sa na kira a nan wurin. Sai Allah ya sa mu me ya sa na kira akan nafs, ya ce wa nafsin, da wannan rayuwan ko kuma rayuwa wata rayuwa, wa ma sawaha. Kuma sai dana magana yanzu da ma ya fara magana akan shamsu, naharu, qamaru, sauransu. Yanzu zai zo akan nafsu kawai, sai dana magana akan me? Akan su. Sai kuma yana magana akan me? Akan nafs.
Ita wannan nafs ɗin.
Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kazzaba samud bi taqwaha idan ba'asa ashqa. Dukan yanzu magana akan nafs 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 sirrinsu. Aya ta biyu, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Da sanu inji Allah za mu dangwada musu ayoyin mu halittu a cikin sassanni, afaq, a cikin abin da ke wajen ɗan adam, duniya sunansu. Akwai abin da zaka dinga kalla ka dinga ganin ayoyi daban-daban.
Na'am.
Sai ce kuma wa fi anfusihim, kuma za mu dinga gwada musu ayoyi a cikin kawukansu. Kuka kuma a cikin akwai ayoyi da yawa a cikin duniya, amma kai kan kafa kai ka ayatullah ne al-kubra, babban ayan Allah kake da sauransu.
Kai ma aya ne.
Shi ko ta aya na cewa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin duniya akwai ayoyi birjik masu samun yaƙini, masu kankancewa. Kuma a cikin kaka kuma akwai ayoyi kuma baku da baku saba sai da kuke kallo da sauransu. Daga a Qur'ani mai dan adam duniya ce mai zaman kanta. Abu na biyu, kallon da Qur'ani ke mai dan adam, dan adam shine mihwar a cikin duniya. Ba kawai duniya mai zaman kanta, shine mihwar, tushe a cikin duniya. Sauran duniya suna biye shi ne. Daga za ga idan wani abu ya faru a ɗan adam, wani zai faru a cikin duniya ne. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana a cikin sarari, a cikin tudu da kuma abin tekuna, a cikin ruwa. Me yasa? Bima kasabat aidin nas. Me yasa wannan take faruwa? Girgizar ƙasa ne ta faru, ambaliyar ruwa, la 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 la. Dan adam ke afkar da barna, bima kasabat aidin nas, a dalilin abin da hannun jama'a suka aikata.
Na ɓarna.
Idan ɗan adam ya aibu na ƙwarai, sai duniya ta gyaru. Idan kuma ɗan adam ya yi barna kuma sai ta lalace. Wata aya na cewa law yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala zahriha min daba. Da Allah yana kama da adam duk abin da ya aikata, sai Allah mishi azaba. Da ba wani abin da ke rayuwa wanda ke takawa a cikin duniya wurin zai saura. Kila zaka yi mamaki, to ai adam shine ke laifi. Me yasa Allah ya ce ina yana kama da adam da laifin da ya aikata, da ba wani abin da ke rayuwa wanda zai rayu? Saboda sauran abin da kamar da alama ta bata biya ambata, sauran abin da ke rayuwa wanda ba da adam ba suna rayuwa na albarkacin da adam. Daga idan babu da adam ba buƙatar su zauna a cikin duniya din.
Domin su suna hidimta ma ɗan adam ɗin.
Suna hidima gare shi da sauransu ne. Suna wannan ɗaya daga cikin abin nan kallon da abin da Qur'ani ke ma ɗan adam cewa duniya ce mai girman kanta. Sanurihim ayatina, hukuma yadda ke cewa sauransu a cikin wata aya, wa nafakhtu fihi min ruhi. Akwai wani sirri a cikin ɗan adam wanda Allah ya ce na sanya ruhi na a cikin shi, na busa ruhi daga ruhi na a cikin shi da sauransu. Kuma sun ba an sha'anahu khalqan akhar, sannan muka halicci ɗan adam wata irin halitta ta daban, wanda kuma nan ne kai Qur'ani kai ke cewa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Na'am.
Allah gaskiya Allah shine ahsanul khaliqin a kuma da komai, amma a wajen ɗan adam zaman shi ahsanul khaliqin ya fi bayyana. Albarkacin Allah sun bayyana mi wanda shine mafi kyau masu yin halitta da sauransu. Wa allama adama al-asma kullaha.
Allah ya koyar da Adam. Adam a lokacin yana wakiltar da Adam ne ga baki ɗin shi.
Tabbas.
Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku cikin idan muna so mu fahimci kallon da musulunci yake ma da Adam. Wannan Adam da muka ce shine duniya babba, kuma shine mahwar, shine tushe a cikin, shine sarki asali a cikin duniya, ina wanda idan babu shi babu buƙatar wanzan duniya ga baki ɗayanta. Menene ya mallaka? Wani sirri na a cikin shi wanda ya sa ya cancanci wannan matsayi din? Aka turo annabi saboda annabi 125,000 saboda shi. Aka turo tafi daban-daban saboda shi. Aka yi dukkanin halitta ga baki ɗaya saboda shi. Wannan da adam ɗin me ya mallaka ne? Wani sirri yake da shi? Saboda Allah Hakim ne. Kuma shi Hakim baya abu babu dalili ko kuma babu ainihin hikima akai, babu ainihin dalili akan shi. Me yasa Allah ya zan da yake wani khususiyya take da wannan da take cikin wannan halitta ta Adam? In wannan ƙaramin halitta da a jikinta, amma babban wani irin wannan me take mallaka? Saboda da Adam ya mallaki wasu asirai daban-daban wanda suka sha bamban da sauran halittu, wanda akan asasin shi me ya cancanta zuwa wannan kujera din talifici Allah azza wa jalla. Kamar da ke cikin suratul ƙarshen suratul Saba ne in ban manta ba, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun gitta amana, mun taya amana. Wace irin amana ce? Qur'ani yana da uslubi daban-daban da yake amfani da su wajen jan hankalin mutum. Wannan aya tana cikin ayoyi masu jan hankalin abin da ke su ya ja cewa akwai wani abu da Allah ya kira suna amana. Kuma wannan amana ta yi akan duniya ga baki ɗaya. Ina ce wanda yayi mun gitta amana akan sammai da ƙasa da tsaunuka, kamar so yake ce mi mun gitta amana ɗin nan ta akwai wani zai ɗauka wannan amana akan dukkanin halittu ga baki ɗaya. Kinaya ce cewa samawat, jibal, ar, wannan kinaya akan me? Abin ba da adam ba, cewa akwai wanda zai iya ɗaukar wannan. Sannan wannan art ɗin da yake ba art ne takwini, ma'ana za mu ɗora wannan aikin mu gwada ga wannan halitta, sai wannan halitta ɗin ba ta da ƙabiliyar ɗaukar wannan amana ɗin. Wannan halittar ba ta da ƙabiliyar cancanta abinci ne mai ɗaukar wannan nauyin, wannan ma ba ta da shi. Wa yake da shi? Wa hamala al insan. Sai da adam kawai ɗaukar wannan amana. Duk da cewa Allah azza wa jalla ya gita amanan ne kuma sai yake a ɗauka, kuma da ne ɗauka, amma da bai abin da Allah ya kira shi innahu kana zalumin jahula. Kila a tunaninka bil akas, tun da ya ɗauka kuma su Allah sai yake a ɗauka, kamata ya zama kalmomi na yabo su zuwa baya. Amma sai zai kalma ɗin zalum ala wazn fa'ul, jahul ala wazn fa'ul. Shi mutum ne mai yawan zalunci, mutum ne wanda ke mai yawan jahilci akai. Ba sai akan wannan ba sai, amma muna son mu ce akwai wani sirri wanda da ke ɗauke da shi, kabiliya wanda yake da ability da kuma cancanta cewa zai ɗauka amana, wanda akan wannan sirri ɗin su rabu su da shi. Menene ya mata da sirri? To bari mu kawo su a taƙaice. Na ɗaya akwai hankali, uwa ta hankali kusa da ita ce babban ƙarfi process ɗin da ɗan adam ya mallaka wanda ya bambanta da shi da sana'a da shi, wanda hankalin da yake kwarin gaske, hankalin da yake ya gano abubuwa masu kyawu da mara kyawu, ya iya tantance abu mai kyau da mara kyau da sauransu, ya iya gina abu, ya iya ɗauko juz'iyyat ya haɗa ya hidda kulliyat, kamar da malaman mata ke cewa ga wannan juz'iyyat da sauransu ne sai ya haɗa su ko da ta hanyar Tajrid ko kuma intiza ko ta'mim, kamar da malaman falsafa suke cewa, sai ya fidda, ya dinga fidda nazariyat kulliya, ya fidda hidda abubuwa daban-daban, ka'idoji zaunannu na tunanuka daban-daban ta hanyar kallon. Sauran dabbobi suna da wannan ma. Dabba za ta iya kallon ka, ta iya kallon wannan, kuma ta iya gane cewa kai daban ne, wani daban ne, amma ta iya haɗa menene ya haɗa ku ko ya bambanta ku, ba ta da wannan kudura ɗin.
Tabbas.
Ba ta kudura ta a Tajrid ko a ta'amim ko ala intiza, amma ɗan yana da wannan kudura ɗin ta hanyar auna wannan abun da wannan abun sai fidda ta nazariya akai.
Ya zama an samu wata natija sabuwa.
Ko ya ce ya haɗa wannan abun, ya gano ga abin da ya haɗa su, ga abin da ya raba su, ga khususiyya da sauransu, ga ƙa'idar ɗan da wannan al'aqal wannan ɗan adam ya mallaka da sauran, shine mafi kyawun abin da Allah ya halatta a cikin ɗan adam ɗin. Kuma da shine ɗan adam ya zama ɗan adam, ya zama hujja da Allah zai iya magana da shi.
Haka.
Domin idan bai da hankali ma ba a buƙatar shi a cikin takalifi ma da sauransu.
Shari'a ma ba ta magana da shi.
Kwata kwata da sauransu. Abu na biyu wanda ɗan adam ya mallaka, irada. Yana da nufi, zai iya so ya yi abu ko ya bar abu. Saɓanin sauran halittu. Wa Allah ko da suna da irada, irada ce juz'iyya jiddan. Tana da iya haddi sosan gaske gaske, tana da iyaka sosan gaske, a iya kuma wani nukta wanda an riga an tsara musu akan shi. Kusan zaka iya cewa sauran halittu suna tafiya ne akan me? Akan tsari na asali wanda ake suke tafiya, wanda dama tun ko Allah ya riga tsara musu akan shi suke tafiya, kuma ba su iya canza shi dama.
Na'am.
Da adam ba shi abu na ko yana da ibda, yana canza abubuwa, amma sauran halittu ba su iya canza abubuwa. Malamai na cewa suna na masu nazarin halittar kwari suna cewa Abin nan ƙudan zuma da yake gina gida yanzu, shekara 1000 ma haka yake gina, ba canji a kai.
Ba canji, ba ci gaba.
Saboda haka Allah ya tsara shi, ya sa mishi wannan, cusa mishi wannan yanayin, haka yake tafiya. Ba makaranta je koya ba, kuma bai canza ba, kuma haka yake tafiya da sauransu. Shi musakhar ne, musayyar ne, bai da wannan zaɓin na cewa ya canza abu. Amma da adam fa, rayuwarsa shekara 1000 ta gine-gine da sauransu da yanzu bambanci mai yawan gaske gaske
Shi aka san haka. Wanda kuma wannan bambancin ma a bayyane yake.
Mai adadi mai yawan gaske gaske, fannuka daban-daban. Yana da ifta da iftikar, yana da irada ne ya canza abu da sauransu.
Ƙirƙiran abubuwa.
Baka samu tururuwa a ce wannan tururuwan na wannan salihi ne, wannan fasiki, wannan fasiki, da lala suna tafiya kai ne ɗaya da sauransu akai.
Haka.
Amma da adam fa yana da iko caccanza yanayin shi da sauransu. Bar ma adam ma yana da wata ɗabi'a ma, kamar suke cewa zai iya kangare ma ɗabi'ansa.
Na'am.
Misali yanzu ka taɓa tafiya ka ga wata akuya ko shanuwa ko wani raƙumi ko ta daba ta rataye kanta saboda damuwa da baƙin ciki, tana son ta kashe kanta.
Ina.
Dan adam a ɗabi'a shi yake so yana so ya rayu, amma zai iya kashe kanshi saboda wata ɗabi'a, zai iya kangare ma wannan ɗabi'a da sauransu, ya kashe kanshi saboda yana so ya, saboda wani dalili daban da sauransu.
Wa iyadu billah.
Ba wani dabba da take irin wannan da sauransu da Allah. Ma'ana ɗan adam da khususiyya ta irada, yana da nufin ya abu, yanci ya so ya abu ko ya bar shi da sauransu. Yana da ɗabi'ar takamul da inhitat, ɗabi'a yana da ƙabiliya ta ya sami kamala kuma babu adadi. Wato zai iya samun kamala ba adadi, ta tafiya ta tafiya, ko kuma ya lalace ya ta tafiya. Wala kada khalaqna al-insan fi ahsani takwim thumma radatnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghayr mamnun. Shi kadai nake da wannan kabiliya din cewa idan yana sadaka hanyar kamala ya so ya zuwa ga Allah azza wa jal ta hanyar ilimin sa, ta hanyar ruhin sa, babu adadi, zai tafiya bila ba iyaka, zai ta tafiya ne. Kuma idan kuma yana so kuma ya lalace, kuma zai dinga tafiya kuma ya lalace har ya fi lalata tu lalacewa ma da sauransu. Wannan ɗanin ke da irin wannan kabiliyan da sauransu. Cikin abin da ɗan ya mallaka, wanda shi ma wasu abubuwan da ya mallaka din ya yi musharaka da su da mai da sauran halittu. Wasu abubuwa kuma fa shi kaɗai ne kuma ya mallake su. Daga cikin abin da ɗan ya mallaka akwai abin da muke ce shi fitira.
Na'am.
Tsarin da Allah ya halicce shi da su akan shi, wanda wannan tsari din kowane ɗan na da shi. Na ɗaya, na biyu, environment da tarbiyya ba ta canza shi. Na uku, ba koyon shi ake yi a makaranta ba. Allah na cikin suratul Rum, fa akim wajhaka lid-din al-qayyim. Sai ce fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Ka tsaye da kanka ga addinin tsayayye. Sai Allah ya sifata wani addini cewa fitra Allah ce. Fitra akan waznin fi'ila. Idan abu ya zo akan waznin fi'ila a wajen malaman larabci suna kiransa ismul hay'a. Ismul hay'a shine abin da ke nuna wani irin siga na abu tsaye. Misali zaka ce misali jalasu jalsatan ko kuma jalasu julusan. Na zauna zama ko wani irin zama ne, amma kace jalasu jilsatan to akwai wani irin nau'in zama ne da kai ba, ko wani irin zama ne da kai ba.
Na'am, ka riga ka shakhasa kenan.
Abu shakhas ne mu'ayyan, siga kila abin nan zama ne ka zama ne ta mutu da kai da sauransu kai zama, amma jalsa ta yi ko jalsa ta Zaid. Shi ismul hay'a yana nuna wani irin wasfi mu'ayyan.
Na'am.
Sifantuwa a idan ya ga abu. To sai Allah ya sifanta addini cewa shi wani addini ɗin fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha. Ya dace da fitrar din wanda Allah ya halicci da akan su. Wasu abubuwa da Allah ya halicci da akan su wanda yanayi ba kuma da yana buƙatar wayannan abubuwan da sauransu. To bayan mun fahimci wannan cewa ga ɗan da sauransu, ga ɗana ga da halittar shi take, wanda ya bambanta shi da sauran halittu, yana da hankali, yana da irada, zai iya samun kamala, yana da lalacewa, yana da shawa a cikin shi, wanda wannan shawan ita take raya shi da sauransu, shawa abinci, shawa jinsi da sauransu. Jikin na mu ki ɗana kenan wata irin halitta ce muzdawaj, halitta ce mai ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren shawa a cikin shi, ɓangaren mada a cikin shi, wanda ke ɓangaren buƙatar abinci, buƙatar jinsi, buƙatar abubuwan da suke buƙatar shi a nan duniya ake samu su. Ta nan ɓangaren mai suna cikin madi ne, yana ɓangaren mada, kuma yana da hankali. Shi kuma hankali me yake buƙata? Ilimi, ma'arifa, yana da ruhi da damir, yana buƙatar ilimi, ma'arifa, takamul ruhi, kamala ta ruhi kamar da sauransu. Shi kuma yana awon ba a duniya ba, kayayyakin duniya suke bayar da wani abubuwa din ba. Kinan da adam yana da nau'in buƙatu guda biyu. Buƙatar farko shine ba ina ke samu su wannan duniya din, abinci da sauransu, jinsi. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kuma wa abin wa fakihatan wa abban mata'an lakum wa la an'amikum, kuma ya ayyuha abin nan qul man harrama zinata Allah Allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu khalisatan yawm al-qiyamah. Duk ga sunan da sauransu da abinda aka nau'ukan abinci daban-daban da sauransu. Amma kuma akwai abin da ya sha wannan shine kana da ruhi, kana da zuciya, kana da akal, wanda akal yana buƙatar ilimi da ma'arifa. Ruhi kana buƙatar alaƙa da Allah azza wa jal. Wato kana buƙatar wani abu wanda ya wuce girman wannan duniyar gaba ɗayanta. To yanzu duk wani saƙo da duk wata fikira da duk wata makaranta take ta zo ta yi magana kan ɗan adam, ta gyara shi, ta zata shi, me take buƙata kenan? Tana buƙatar ta kawo wannan nazaroyinta akan abu guda biyu: janibin mada ɗin shi da kuma janibin ruhin shi.
Na'am.
Saboda shi ba mada ne kawai zalla ba. Da ce shi kawai mada ne zalla kawai, sai mu ci dama ga yanan sai dinga rayuwa kamar sauran dabbobi.
Ba bambanci.
Ya ci abinci da sauran, ba bambanci, ya ci abinci, ya kuluna kama ta akulu al'an'am wan naru maswan lahum, ya ci abinci, ya sha abinsa, ya jima'i, ya tafi shi. Amma kamar yadda Imam Malik na Balaga yake cewa ɗan Abu Talib yake dabba, yana magana kan dabba, wani ma'anar maganar shi, dabba ta ci abinci, ƙarshen me za ta yi? Ta kwanta ta huta a wajen kwananta. Ɗan Abu Talib ni ma in ci abinci kuma in kwanta in bacci a wajen kwanana, bayan shekara 40 ya zama da ni da wannan dabban babu da bambanci. Da duk wannan hankalin da aka gudanar da sauransu, da wannan kamiliyar da muke magana da sauransu, ya zama duk duniya tana biye da shi, ya zama kimarsa shine kimar dabbar da yake kiwo. Ba ma'ana a nan. Duk wata abin da makaranta da za ta kawo mana fahimtar fassara mana da akan cewa mi shi dabba ne kawai madi, wanda kimarsa shine mai iya kawai abin da ya mallaka na abinci da kuma abin da ya samu kyakkyawa na wurin zama da kuma na jinshi sak. Wannan nazariya ne idan ta takaita da ana wurin mu taimaka da kenan, ta ɗauka kashi ne ko kuma ta halakanta shi a nan?
Lalle ta kaskanta shi.
Ta kaskantar da shi. Wanda Allah ma gara dabba ma, saboda ita dabba ma haka Allah ya halicce ta, kuma haka take rayuwa, kuma ba ta da zaɓin canzawa. Amma da adam fa, kai kana da wani akal, kuma idan da ma da a ce da adam zai zo duniya ne saboda kawai ya dinga rayuwa irin ta dabbobi, ba buƙata a bashi akal. Sai suna cewa idan aka sa abu ƙari abu a cikin wani abu wanda ba buƙatar shi, ya zama lagawu. Misali, jariri a cikin cikin mahaifiyar shi kafin a haife shi, za ga ya mallake su abubuwa a cikin halitta ɗin shi. Yana da al'aura, yana da ido, yana da mi. Wayannan abubuwa da wasu abubuwa zai iya amfani da su a cikin cikin mahaifiyar shi, wasu abubuwa kuma fa ba zai iya amfani da su sai idan ya zo duniya zai iya amfani da su. To da muƙaddara cewa da iyakacin rayuwar jariri a ina zai rayu kai daga cikin mahaifiyar shi ya mutu, ba zai zo a duniya ba. To me ya amfanin halitta mishi wasu halittu da aka halitta mishi wanda ba su da amfani da shi gare sai idan ya zo duniya zai iya amfani da su? Kafafu sai da ya zo duniya zai iya tafiya da su. Ido idan ya zo duniya zai iya gani da su. Al'aurarsa idan ya zo duniya zai iya amfani da su. Me idan da ma a cikin ciki kawai zai rayu su, me yasa za a halitta mishi kawai irin wayannan abubuwa ɗaya? To ina ake ɗan adam kawai iya kai wannan rayuwar ta mada ta material da sauransu, ita ce kai rayuwar shi, ita ce kai kamalin shi. Dan me aka bashi akal, aka bashi ilimi, aka ba sa nuzu' ruhi? Ina kullum yana tunanin ruhi, kullum yana tunanin cewa ina da buƙatar wani abu wanda baya samun shi a cikin wannan duniya dai. Shi yasa duk abin da ya mallaka za kullum yana sa shi. Idan duk ɗan adam ya samu duk abin da ya samu na duniya, na mulki da abin na duniya, za ga mi kullum baya samun just bai samu abin nan satisfy, bai samun gamsuwa a zuciyar shi. Akwai wani abu da yake nema kenan, wannan abu da yake nema bai shi at-takamul al-mutlaq ko kuma al-kamal al-mutlaq. Yana neman wani irin kamala wanda ba ta da iyaka, ilimi mara iyaka, jin daɗi mara iyaka, wanda a duniya ba a same shi.
Samu kamala. Na'am, shi yasa kenan a gidan duniya zai zama yana ta sa'ayi domin ya zama ya kai ga wannan, amma kuma ba zai gamsu ba.
Ga wani abu da su ba zai gamsu ba. Kuma za ga yana ana cewa abin a hadisi mutum guda biyu ba sa ƙoshi.
Na'am.
Mai neman ilimi da mai neman duniya ba sa ƙoshi. Saboda me yasa ba sa ƙoshi? Abin da suke bata babu shi a duniya da sauransu ne. Ilimi yake bata mara iyaka, babu shi a duniya. Jin daɗi yake bata mara iyaka, babu shi a duniya. To tambaya, makarantun da sun zo daban da musulunci, nan ne kawai musulunci ya zo ya bada amsa a kai.
Na'am.
Menene rawar da musulunci kuma saƙon musulunci akan ɗan adam? Ta ya za a gyara wannan ɗan adam ya zama ya gyara da sauran? Ta ya za a samu wannan ɗan adam bukatun shi akai? Musulunci addini kawai ya zo da wannan amsa ɗin.
Na'am.
Ya zo da bukatun ɗan adam, tanadi ya zo da abin da tanadi masu yawan gaske gaske akan ruhinsa, da kuma tanadi mai yawa kuma akan rayuwarsa ta duniya.
Insha Allah malam, da cikakkiyar amsa din na ga zai zama mun batta sai a zama na gaba, sai mu ga to me musulunci din ya faɗa dangane da waɗannan abubuwa din da kuka ambata insha Allah a zama na gaba bi idnillahi ta'ala.
Ba matsala insha Allah.
Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a shirin namu ne saboda yanayi na lokaci, wanda insha Allah za mu so a tarbe mu a zama na gaba domin kawo muku ci gaban shirin. A nan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.